Illar bariki da kuma son abin duniya irin nata. Wannan wata kyakkyawar budurwa ce wacce ake kira da Maryam. Ba mu yi amfani da suna ba domin mu ci zarafin wata ko kuma mu ci zarafin wani. Tatsuniya ce muke bayarwa domin nishaɗinku. Gatanan gatananku. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, da akwai wata kyakkyawar budurwa wacce ake kira da Maryam. Maryam ta kasance kyakkyawa ce ita sosai, son kowa ƙin wanda ya rasa. Sai dai amma Maryam ta taso da wata mummunar ɗabi'a, ita ce rashin kunya da kuma rashin ji. Duk samarin unguwa sun san halinta, kwata-kwata ba ta da tarbiyya, kuma ba wai laifin iyayenta ba ne. Iyayenta sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun ɗora ta a kan layi, amma ina, ita sam ba ta da wannan ra'ayi, saboda ta taso ne gaba ɗaya ba ta da kunya, haka zalika kuma ba ta da tarbiyya. Don Allah kar ku manta, ku danna mana subscribe. Maryam har ta kai ta kawo, daga rashin kunya a zuwa cikin unguwa, abin nata har ya girmama ya fafaɗa, har takan iya bar gari domin kawai ta je ta yi barikinta ta dawo. Mutanen unguwa kuma masu tsegumi, babu wani wanda suke faɗawa baƙar magana face mahaifiyar Maryam. Mahaifiyar Maryam abin yana mata ciwo sosai, hakan ya sa takan yi kuka sosai ita kaɗai ba tare da ta faɗa wa kowa ba ta share hawayenta. Idan har ta samu Maryam tana mata faɗa, Maryam babu abin da take cewa sai dai, "Ki rabu da ni na yi rayuwata, saboda haka babu ruwanki da ni." Haka fa Maryam take faɗa wa mahaifiyarta. Mahaifin Maryam kuma, wato Malam Nura, ya kamu da matsanancin ciwon zuciya wanda wannan 'yar tashi ta ɗora mai, daga ƙarshe ya rasu. Kuma ba komai ne ya sa shi ya kamu da wannan cuta ba, face irin maganganun da mutanen gari ke faɗa a kan sa cewa ya kasa ya ba 'ya tarbiyya kuma ya haife ta, duk da kasancewa shi ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. To dama Hausawa suna cewa idan har ka ƙi ji, ba ka ƙi gani ba. Maryam garin zuwa yawonta na bariki, ta je ta ɗauko wata cuta wacce a yanda likitoci suka faɗa, sun ce wannan cutar ta fi cutar AIDS wato ƙanjamau illa a jikin ɗan adam. Ita wannan cuta ba ta kisa kamar yadda AIDS take yi, amma za ka sha baƙar wahala. Haka Maryam ta dawo gida tana jinya, duk da kasancewa da kuma irin abin da Maryam ta yi wa mahaifiyarta, amma mahaifiyarta ba ta gajiya ba wajen kula da ita da kuma ba ta magunguna. Maryam ta sha wahala sosai, ta rame, ta zuƙe, ta fige, ta zama tamkar wata fatalwa. Mutanen gari kowa har zuwa ake kallonta, ana cewa kamar ba ita ce wannan mai kyan ba, wacce ake cewa kaf garin nan babu wanda ya fi ta kyau, amma kalli yadda ta dawo. Kowa zai faɗi albarkacin bakinsa, ai yawon barikinta ne, kaza da kaza. Kowa da akwai abin da yake faɗa, kuma Maryam duk tana jin su, amma kuma ba ta da yanda za ta yi, saboda laifinta ne ba wai laifin wani ba. An yi yawon neman mai magani, amma duk gun mai maganin da aka je, sai ya nuna cewa wannan cuta kwata-kwata ba ta da magani, kuma gaskiya ba zai iya ba. Haka aka dinga yawo asibiti-asibiti ana neman mata magani, amma ina, ko ina aka je sai a ringa cewa wannan cuta kwata-kwata ba ta da magani. Sai da Maryam ta fuskanci rayuwa sosai, saboda kaf garin babu wani mai kula da ita face mahaifiyarta. To ita ma mahaifiyarta an wayi gari ta rasu, ya zamana cewa babu wani wanda zai kula da ita, ita kaɗai take duk wasu abubuwa, gashi kuma ba ta da lafiya. Tana ɗauke da wata matsananciyar cuta. Sai da Maryam ta ji tamkar ta mutu, saboda kowa ya guje ta a cikin wannan gari. Ta sha wahala, ta sha wahala sosai, ta zuƙe, ta zama tamkar wata fatalwa. Sannan ita ma ta mutu. Mutanen gari dai aka yi kara a matsayinta na musulma, aka samu aka je aka yi mata sutura, aka je aka binne ta ita ma. Kada ku manta da ku danna mana subscribe, ta yadda za ku ringa samun daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. Abubakar ya fi son Salma fiye da Aisha. Shin mene ne dalili? Gata nan, gata nan ku. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, da akwai wani bawan Allah wanda ake kira da Abubakar Saddiq. Abubakar Saddiq ya kasance yana da wata mata guda ɗaya wacce yake matuƙar ƙaunarta, haka zalika kuma yake matuƙar son ta. Sunan wannan matar shi ne Aisha. Aisha ta kasance 'yar gidan wani mutum ne wanda ake kira da Abbas. Abbas ya kasance malamin addini ne shi sosai, Haka zalika kuma bai aurar da Aisha ba sai da ya tabbatar da cewa ta yi saukar Alkur'ani. Sannan Aisha ta san dokokin Musulunci, haka zalika kuma tana amfani da su. Duk da kasancewa mijinta attajirin mai kuɗi ne, amma da ya nuna zai yi aure, Aisha sam bata hana shi ba, saboda ta san cewa ba haram ba ne ba idan har namiji yana buƙatar ƙarin aure. Sai dai amma ta ji ba daɗi a ranta, saboda bata san irin wacce zai je ya auro mata ba a matsayin kishiya. Abubakar ya tambayi matarsa Aisha kan cewa, ya za a yi na faɗa miki ina so zan ƙara aure, amma kuma na ga kwata-kwata ke a ranki baki damu ba? Aisha ta kalle shi ta ce mai, ai aure sunnan manzon Allah ne, sannan kuma idan har za ka ƙara aure, don Allah ka tsaya ka duba mace ta gari, kada ka sake ka biye wa son zuciyarka. Abubakar Sadiq ya ji daɗin wannan martani da matar shi ta faɗa mai, sannan ya ce, Allah shi miki albarka Aisha, insha Allahu kuma ke ma zan canja miki sabbin kayan ɗaki. Aisha ta ji daɗi a wannan lokaci, amma bayan fitarsa ta ci gaba da jimami a cikin zuciyarta. Bayan wasu 'yan lokuta an sa mai rana, duk da haka dai yana gudanar da rayuwarsa cikin farin ciki tare da matar shi ta farko wato Aisha. An sa rana kuma sannan ranar biki ta zagayo. An yi shagalin biki. Aisha ta nuna farin cikinta sosai don ita ma ta tara mutane, ta yi girki, an yi hidima sosai duk da kasancewarta uwar gida kuma kishiya za a yi mata. Da shigowar wannan kishiya, Aisha ta amshe ta hannu bibbiyu ba tare da nuna mata wani fifiko ko kuma nuna mata ita ce babba da ita ba ko kuma ita aka fara aura a cikin wannan gidan. Sam bata nuna mata wannan hali ba. Sai dai amma duk da an yi aure, bayan sati ɗaya sati biyu ana ta gudanar da abubuwa cikin farin ciki da jin daɗi. Komai yana tafiya a tsari. Daga ƙarshe kuma Abubakar Sadiq ya karkata zuwa wajen Salma, duk da kasancewa ita ce matarsa da ya aura ta biyu, maimakon ya fi son uwar gidan. Shin menene ya ja ra'ayinsa ya fi nuna wa can soyayya, ita kuma wannan yake nuna mata tsangwama da tsana? Abin har ya fara damunta. Ta fito ta faɗa mai cewa, shin Abubakar me nama ne? Idan har baka sona to ka sake ni mana, amma ba zai yiwu ka ringa min irin waɗannan abubuwa ba. Abubakar babu wani abu da zai face marin Aisha. Aisha ta ɗago ta ce, Abubakar ni za ka mara? Ya ce, an mare ki ɗin. Ke wace ce da ba zan dake ki ba? Yaya za ki kalli idona kina faɗa min maganganu sa ranki? Kamar ya bana nuna miki soyayya, me kuma bana miki? Sai ta ce mai, kar ka manta fa, shekaran jiya da jiya duk kwana na ne, amma me isa kake tafiya ɗakin ta kake kwana? Ya ce, oho, akan wannan ne matsalar ki? To ki sani idan har kwanan kike wa baƙin ciki, ki tafi zuwa gidanku, na kore ki, amma ba sakin ki ne ba. Aisha cikin kuka ta tattara inata inata ta ci gaba da tafiya can gidansu, sannan ya ci gaba da soyayya da kuma jin daɗi tare da wannan matar tasa wato Salma. Kuma fa Salma ita ce aka auro ta daga baya. To fa, amma bari ku ji abin da ya faru. Kada ka manta idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, don Allah muna so da ka danna mana subscribe. Abubakar Allah ya jarabce shi da wata muguwar cuta wacce an yi an yi a yi maganinta amma an kasa. Duk kuɗaɗen da ya tara sun ƙare, hatta gidan da yake ciki sai da ya saida shi. Ita kuma Salma dama kuɗinsa take so ba wai shi ba. Daga nan ta fara nuna mai ƙyamata, ta ringa gudunsa. Gashi kuma duk duniya babu wani wanda zai kula da shi saboda ba shi da ɗa balantana 'ya. Salma ta nemi saki domin gaskiya ba za ta iya ba. Shi kuma ya ce ba zai sake ta ba saboda ita kaɗai ce za ta na kula da shi. Bai sake ta ba, haka ta kama hanya ta tafi zuwa gidan iyayenta. Ita kuma Aisha da ke baiwar Allah ce, shi take so ba wai kuɗinsa ba. Haka ta tattaro inata inata ta dawo zuwa gidan da ya kama haya, wani kwarɓaɓɓen gida ne mara kyau. Ta ci gaba da jinyarsa tana kula da shi. A duk inda ta ji mai magani, haka za ta ɗauke shi su tafi can a je a gwada wannan magani. Har abin da ita ma ta tara ya ƙare. Suka dawo ba su da ko sisi. A kwana a tashi, a kwana a tashi dai aka samu wani mai magani. Aka samu aka mai magani ya warke. Sannan ya ci gaba da kasuwancinsa cikin wani ikon Allah arzikinsa ya dawo. A hankali a hankali arzikinsa ya fara dawowa saboda yana da nasibin kasuwanci. Can sai ga Salma ta kwaso ruɓaɓɓun ƙafafunta da wasu tsofaffin takalmanta ta taho zuwa gidan mijinta. Tun a bakin ƙofa ya dakatar da ita.
Sannan ya faffaɗa mata maganganu san ransa, kuma ya ce mata ya je ya sake ta, saboda haka baya buƙatar ganinta, balantana ma har ya ji tausayinta ya maida ta zuwa ɗakinta. Sanda ba ni da lafiya ina cuta, baki kula da ni ba, haka kika kama hanya ban sake ki ba kika tafi zuwa gidanku. Ashe ashe Aisha ita ce wacce za ta zo ta kula da ni. Allah shi miki albarka Aisha. Salma ta tafi zuwa gida tana kuka. Iyayenta suka ce ai mun faɗa miki ki koma gidan mijinki, kika ce a'a ke wane ne ba shi da lafiya ba za ki iya kula da shi ba in yayi kashi wane. Iyayenta ma ba su goyi bayanta ba. Aisha ta ci gaba da rayuwarta cikin farin ciki tare da mijinta, ya yi kuɗi fiye da dama. Daga nan suka samu ‘ya'ya a hankali suka ringa hayayyafa, suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki da jin daɗi. Don Allah kar ku manta da subscribe, don Allah domin samun daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura.